Gidan duk ya ijiye ƙananan ƙura duk da ko ina a rufe yake. Haka na daure na ɗan gyara ɗakin sa don mu samu inda za mu kwanta kafin a kira sallar magariba na kammala. Shi kam wanka ma yayi ya fita tun fara aikin nawa. Bai dawo gidan ba har sai da aka yi sallar isha'i kusan 9 sai gashi ya dawo mana da abin da za mu ci. Gaba ɗaya bana jin daɗin yanayinsa, ya koma min boss ɗin da na sani a ofis mara walwala da yawan magana. Komai nake sai dai ya tabi na da ido kawai, abincin ma da ƙyar na samu ya ɗan cece ya ishe sa. Ni ma cire hannuna ne a cikin na ɗauke kaina gefen miye hakan, ya faɗa muryarsa can ƙasan makoshi. Ƙoƙarin miƙewa ne tsaye na ce na ƙoshi ni ma, kafin ma na gama rufe bakina na ji carab ya tafo hannuna ya maido ni ya zaunar. Kallon sa ne ina kumbura fuska ya zabga min harara tamkar idanuwansa za su faɗo ƙasa ina wasa da ke ko. Ƙasa ne da kaina dan ba zan juri kallon nasa ba, Allah ni ma na ƙoshi to. Banza ya min bai tanka ba, ya ɗebo ya kawo bakina. Zan ɗage kaina. Yi saurin faɗin kin san Allah idan baki shiga hankalinki ba sai na saya miki kamannin wannan fuskar taki. Malama ha, idanuwa na cike da kwalla na buɗe bakin ya ko zuba min yana sake zuba min harara da yin kwafa. Ina ji ina gani ya min ɗurar dole shi ko ya ƙi ya ci sai ya gwate ya ɗan sha. Hakan ne yasa na ɗan samu kwanciyar hankali kasancewar a gajiye muke ga mai gayya mai aikin baya tare da walwala, gashi za mu koma aiki gobe idan Allah ya kai mu, sai muka yi kwanciyar mu da wuri. Washe gari tun kiran sallar farko na tashi cikin sanda na fita daga ɗakin nasa, kasancewar barcin da muka kwanta da wuri sai na tashi jikina babu nauyi sosai. Da wannan damar na fara rage aiki, ko da ya fito zai tafi masallaci ya ga ina aikin gyaran babban falo bai ce da ni komai bai fice abincin. Ajiyewa ne nima na koma ɗaki ne sallah, ina idarwa ban huta ba na sake fitowa na ci gaba. Ana idar da sallah shi ma bayan wasu 'yan mintuna sai gashi ya dawo, bayan mun gaisa shi ma sai ya cire da lafiyar jikinsa ya shiga taya na aikin. Duk da na roƙe sa ya bari zan ƙarasa tunda na kusa bai saurare ni ba, sai da ya ga ya rage bedroom ɗina kawai sannan ya bar ni na ƙarasa. Ƙurar da na gani ta sa nake sharo har ƙarƙashin gado kamar yadda na yi a ɗakin sa da ƙarƙashin kujerun falo ma abu na sharo a ƙarƙashin gadon wanda ya saka ni dakatawa da sharon na saka hannu na ida jawosa dan na ga menene. Wallet ce ƴar ƙarama dan bata kai girman normal wallet da na sani ba, kamar zan buɗe sai kuma na ijiye da tunanin ko tashi ce. Saman miro na ɗora ta na ci gaba da sharan har na kammala komai. Wani lokaci ya ja na shiga bayi don yin wanka sauri sauri ban wani ɓata lokaci ba na fito. Idanuwa na ne suka sauka akan wallet ɗin nan, duk yanda na so na share a yanzu sai na kasa hakan. Na matsa gaban miro ɗin ina goge fuskata da ƙaramin tawul da ke a hannuna da hannun hagu. Na damar kuma sai na fara ƙoƙarin buɗe wallet ɗin. Ɗan ƙaramin hoton da na fara cin karo da shi ne ya saka na shiga mamaki. Na fara fiddo abubuwan cikin wallet ɗin gaba ɗaya, ƙirjina sai wani irin mahaukacin bugawa yake yi. Ban ma san lokacin da na saki tawul ɗin hannuwa na ba, jikina na rawa har da zufa ta fara tarar min a goshi. Na gama zazzage komai a ciki, abubuwa ne masu muhimmanci da daraja da na san mai su ba zai taɓa sakaci da su ba har zan gansa a nan. To wa ma ya kawo su? Ni dai babu wanda ya taɓa zuwa min nan gidan akan mutanen gidan balle na ce a mistake wani ya zo da su. A fili na ce to ko dai bas ne ya kawo? Wannan tambaya na yi ta ne ba don zuciyata ta gamsu da ita ba. Duk da sallamar sa da na ji a baya na ban iya na waiga ba. Ƙarasuwa yana ɓata fuska ganin ba ma ta shirya ba, ya ijiye ƙaramin tiren da ya ɗoro masa ti a saman tebul kafin ya ƙaraso inda take yana jin tsaki. Ganin ko motsi bata yi ba har yanzu tana ta juya abu a hannu sai kansa ya sake ɗaurewa. Wai kina kallon agogo ko Mima? Ya faɗa a kausashe. Ɗagowa ne ina kallon sa cikin rawar baki da fargabar amsar da zan iya samu na ce dan Allah kai ne ka kawo wallet ɗin nan ɗakin nan? Bai ce komai bai ta ko gaba na tare da riko hannuna duka biyu yana kallon abin da ke ciki. Kat ne masu muhimmancin gaske, ga sunan mai su kuma baro-baro a jiki da hotonsa. Ina kika ganta ke? Gado na nuna masa ba tare da na yi magana ba. Ya kafe hannaye na da nake sake jujjuya kat ɗin ko kyaftawa baya yi. Ni kam na sake bugawa yake yi da sauri da sauri. Jira kawai ɗakin. Sake fashewa ne da kuka ina faɗin ya Allah ka bani haske akan wannan al'amarin. Ƙarar takunsa da na jiyo ya saka ni saurin goge hawaye na jiya ina saurin ɗaukar soson hoda na hau shafawa. Bayan na zo ya tsaya ya ce agogon wane ne wannan? Da sauri na juyo gabana na faɗuwa na zuba ma hannuwansa idanu kusan mintuna 2 na ɗago na kalle sa. Kaina na girgiza masa alamar ban sani ba, kin tabbata? Na ƙara ɗaga masa kaina, bai sake cewa komai bai koma bakin gado ya zauna tare da ɗaukar kofin ti ɗaya ya fara sha yana ci gaba da kallon agogon kafin ya ijiye sa gefensa. Garin ya kafe inda idanu ne saurin ƙarasa kintsawa zuciyata na ta kai kawo da tunane-tunane kala-kala waɗanda gaba ɗaya sake zurma zuciyata suke a firgice. Ti ɗin ya ɗauka ya mika min, babu musu na amsa don a yanda yake ɗin nan zai iya mamake ni idan na yi masa gardama. Ni na fara fita daga ɗakin na kai kofunan kicin na ɗauraye da sauri da sauri na fito. A falo da iske sa jikata na gefen sa ijiye ɗauka na yi tare da briefcase ɗinsa.
Bai ce da ni komai ba ne gaba ya bi ni a baya, shine ya kulle ƙofar, sannan muka karasa inda Sadiq ya goge motar kwal yana jiran fitowar mu, shi da mai gadi. Mun gaisa da su cike da girmamawa, suka buɗe mana motar muka shiga bayan kowannen mu ya karanta addu'ar fita daga gida. Story continues below. Tunda muka fice daga gidan hankalinsa na kan wayarsa, yayin da ni kuma na afka kogin ruɗaɗɗen tunanin da gaba ɗaya kwanyar kaina ta gaza ɗauka. Ji ne kai a riko hannuna, na juyo na kalle sa, bai ce da ni komai bai matso ni jikinsa tare da aza kaina bisa damtsan hannunsa yana shafa bayana. Shiru na ina haɗiyar zuciya da hawayen da ke taho mani.
Tunda Sadiq ya tsaye da motar, muke ta yi ma station ɗin kallon mamaki, duk da dai safiya ce sosai bai ci a ce babu mutane haka ba. Sai securities da ke ta kai kawo, Sadiq ya buɗe masa ya fita kafin ma ya zagayo ta waje na, ni dai na buɗe da kaina. Na ƙara ɗan waiwaigawa na kalli ko ina station ɗin sit kamar babu kowa a ciki. Shi ma kansa kallon ko ina yake da mamaki, amma bai ce komai ba. Ganin bai amsa jakarsa ba, na san so yake sai na kai har ofis ɗinsa kenan. Tare muka jera, baya bari ya tsere min da ko step ɗaya. Shi ne ya buɗe ƙofar, muna shiga kawai sai muka ji abu kanmu ana mana wanka da shi. Sauran ƙoƙarin fara share fuskokinmu muka yi, amma abin ya ƙi daina zubowa. Sai ma ihun ma'aikatanmu da tafi da ya karaɗe wajen, a sannan ne abin ya daina zubowa. Muka share na fuskar mu sannan muka kalli juna kafin mu maida ga kallon su. A take kunya ta kama ni kuma dan gaba ɗayansu suka yo mana ca aka da kalmar "muna taya ku murnar aure". Murmushi Jawad ya daure ya sake duk da iya fuskar sa ne kafin ya maida dubansa ga Bilkisu da ta yi da kanta. Ya kamo hannunta cikin nasa yana faɗin, "Mun gode sosai, Allah ya bar zumunci." Ya ƙara maganar da kai hannun Bilkisu saitin bakin sa ya sumbata. Tafi aka sake yi, sannan kowa ya nufo su da kyautar da ke hannunsa. Tun jiya na amsa har hannuwansa ya cika, Bilkisu ma ta fara amsa. Jabir ne ya matso ya taimaka masa aka tara su waje guda ya sake musu godiya. Ita ma Bilkisu ta yi masa ranta fal mamaki. Gaban katon kek ɗin da aka yi da hotonsa aka ja su, daga Bilkisu har Jawad ɗin dai murmushi shimfiɗa a fuskar su. Ba za ka taɓa gane suna da damuwa ba. Bili ta fara ɗaura hannunta saman wukar kafin je ya ɗaura nasa saman nata. Suka yanka, ita ta fara cirar ɗan guntu ta saka masa a baki. Ya mata murmushi mai sanyi, ya ciro kaɗan ita ma ya saka mata, yana jawo ta jikinsa ya rungume. Saboda ganin yadda Ras take musu wani irin mungun kallo mai cike da tsana da takaici ya hakan. Da farko bai yi niyyar bawan Bilkisu ki kaɗan ba, amma saboda Ras yayi dan yana lura da ita, ko kalma ɗaya bata toga ba na taya su murna. Haka ma wasu daga cikin matan gurin sai bakin rai suke da banka ma Bilkisu harara. Nan ma kafin tafin aka yi. Kafin sa Ahmad ya fara yin jawabin taya murna a gare su kasancewar su head of department nasu. Daga nan sauran ma suka sake taya su murna da fatan alkhairi da ba mu je hannu suna musabaha. Matan kuwa Bilkisu suke ba mu hannu, ita ma suna mata, shi kam je sai dai su daga masa dan sun san ka'idar sa ce baya hannu da mace kowace ce ita a station din. Nan ko tana a gaba da shi kuwa sai dai a kuskure. Su ma mazan duk da Bilkisu na kasansa hakan bai hana su mata murna ba. Tana ta amsawa a kunyace dan wasu ma ko magana ita bai taba haɗa ta da su ba sai yau. Sai da aka gama ɗan kace na ce sannan suka wuce ofis ɗinsa. Kyaututtukan da suka samu kotu na Jabir ya saka an kai su ciki dama. Jakarsa na ijiye masa saman tebul ɗinsa, na ɗan kalle su ganin hankalinsa na kan files ɗin saman tebul ɗin, ya ɗauki ɗaya yana dubawa, sai na ce sai an jima kawai, na juya zan fita. Taram na ji an riƙo ni, kafin ma na juyo ya maido ni baya jingina da tebul ɗin. Kallonsa ne da mamaki, ya ɗan harare ni ba tare da ya ce komai ba. Na ji saukar labbansa kawai saman nawa babu zato. Idanuwa na na lumshe kai, ban masa wani musu ba ko sau ɗaya, dan in har zai huce ta hakan to alhamdulillahi. Rabansa da ko kissing ɗina tun ran da muka je Saudiya, ganin da gaske yake sai kawai na shiga bashi gudunmawa. Ni dai fata na ya samu natsuwa, wannan fushin da fusatar da na gani da tare da shi ya gushe. Lokacin da matsalar nan ta taku ta faru, saboda ina son shi na haƙura na mance da komai kamar bai faru ba. Ya zo suka rabu da matansa suka tafi US ɗin nan. Babu roƙon da ban masa ba mu yi aure a lokacin, tun da dai ai bai da mata, amma ya dinga share yanda zancen har muka dawo. Yanzu duk ƙoƙarin nan da na masa bai gani ba, sai daga ƙarshe ya auri wannan yarinyar da ta zo jiya jiya cikin mu. Goga yanda ya yarfa ni a gabanta ba, yanzu me take da shi da har zai wulaƙanta ni akan ta? Kasa magana da suka idan wannan faɗan kam dai yafi ƙarfin su. Duk da sun san komai, amma ita rasu banda haukarta ai ba lallai ne ka so a soka ba ko. Su shaida ne, bas bai taba cewa yana son ta ba, sannan bai taba wulaƙanta ta ba. Hafiz ya taɓa baki cikin takaici ya ce, "Ikon Allah, so yake wulaƙanta matarsa akan kike nan komi. Lalle aiki ya same ki. Kuka ko yanzu kika fara shi." Hannun Salihu ya riƙe da sauri yana murmushi, ya san Hafiz da iya yaɓo mutum zafafan magana. Yanzu ya sake birkita ta. Duk da hakan kuwa sai da Ras ta hayayyako ma Hafiz akan dama ta lura ita tuni ya tsane ta. Da sauri je ya bugi teburinsa cikin tsananin ɓacin rai ya nuna mata ƙofa yana faɗin, "Ras, fitar min a ofis." Ras ta nuna kanta tana faɗin, "Boss, ni ka Cikin ƙaraji ya katse ta ta hanyar sake doka tebur ɗin. Na ce ki fitar min daga ofis. Yanda ta ga idanuwansa sun masifar kaɗa ya saka ta firgita. Ta san shi, ta san shi ɗin wane ne idan ya fushi. Ta kuma san abin da zai iya aikatawa bayan hakan. Ta kalli su Jabir, ta sake kallon sa. Tashi Jabir yayi, kama hannunta ya fitar da ita, don ya tabbatar wallahi idan har ta sake wasu mintuna bata fita ba, komai ya zo masa rai zai aikata mata. Sai da ya kai ta har waje sannan ya ce, "Ros, me yasa kika yi haka? Kin san wane ne boss?" Za ta yi magana ya ce, "Kin ga, ki je, zan zo na same ki mu yi magana, amma please ki daina masa haka, babu kyau. Wallahi na tabbatar yana daga miki kafa ne, darajar kina cikin mu, kin san fa yana gaba da ke. Sannan boss baya son raini, ki je, zan zo ni da Aliyu mu same ki." Ba dan taso ba ta tafi tana sharar hawaye da kissima irin tashin hankalin da za ta saka Bilkisu a station ɗin nan. Turka shi, wannan fa shine cakokiyoyi. Tana fita Jawad ya daki kujerarsa da ya tashi akai yana faɗin, "Wallahi yarinyar can sai ta bar aiki a cikin mu. Kai, amma station ɗin nan gaba ɗayansa." Da sauri Aliyu ya taso yana faɗin, "Please boss, calm down. Don't waste your time for her. Ba yanzu ya kamata a yi wannan ba." Hafiz ya ce, "Gaskiya ne maganar Aliyu boss, mice ce Rose da har haukarta zai dame ka? Ni fa da matan ba ta yi man ba, duk da tana da ƙwazo, tana da siffofin mutane masu bala'in son kansu. Kamar da sai ta gama shagala ba za ka ɗauki matakin komai akan ta ba sannan ka ɗauka. Amma idan aka maida mata martani a yanzu, amma damu da ita kenan. Abinda kai za a yi mata shine warning, a yi bala'in warning ɗinta akan mami. Idan ta ce za ta shigar mata hanci, ka ci min ubanta iyakar iyawa." Yar dariya Jabir da ya shigo ya yi jin furucin Hafiz ɗin, ya zauna yana faɗin, "Allah kai mugu ne Hafiz." Zama duk suka yi suma. Hafiz ya ce, "Allah kuwa Jabir, haukar yarinyar nan bai min ba. Haka ake so ne banda hauka? Ni da ma ni ta ce tana so, Allah ko kun." Ya kara maganar da cije lebe irin na tsantsar mugunta. Ba su Jabir ba, hatta je sai da ya murmusa yana mai girgiza kansa, dan ya san Hafiz shegen kansa ne ya iya mugunta. Ya sauke ajiyar zuciya da ɗan guntun tsaki. Aliyu ya ce, "Ka yi haƙuri boss, mu mun zo mu sha labarin honeymoon, shashashar ta wargaza komai." Harara ya balla musu, don haka suka kwashe da dariya suna taɓawa. Jabir ya ce, "Wallahi je kayi wani bulbul da kai ba, ka kuma ƙara haske, kana bakin ciki ne dan sa ido jiya," ya faɗa yana jefa masa biron hannunsa. Dariya suka sake kwashewa da ita. Burum aka turo ƙofa babu ko neman izini. Ƙoƙarin janye kaina ne amma ya hana ni kowace dama. Sai ma sake tura jikinsa yayi sosai da sake soya salon sumbatar. Kamshin turaren rasu da na ji ya saka ni nima canza salo, don ta bani haushi ɗazun don bata min magana ba san. Na kuma gaishe ta, taki amsa min. Jin ta fita da gudu tana kuka ya janye kansa da ƙyar yana jin tsaki da hararar ƙofar. Kallon sa ya mai dogare ni yana harara ta, akan ya saka ni sakin murmushi, don har ga Allah dariya ya bani. To ni meye laifi na kuma? Kaina ya dungure min da faɗin, "Idan kika ci gaba da wannan noke-noken da sanyi sai ta ci gaba da raina miki ai. Ki kwana da shirin cewar ke matar je ce a station ɗin nan yanzu, ba budurwarsa ba." Ya ƙara maganar a hankali cikin kunne na kamar mai raɗa. Numshi idanuwa na ne ina murmushi, ban ce komai ba. Na ɗauka jakata na sa a kafaɗa sannan na kalle sa. Shi ma kallo na yake, murmushi na sake sakar masa da ɗagar masa yatsun hannuwa na biyu alamar bye bye. Kafin ya samu damar cewa wani abu har na fice abina daga ofis ɗin. A jikin ƙarfen lifta na iskar tsaye, sai jika take tana batsewa. Kallo ɗaya ne mata na ɗauke kaina. "Ke," ta faɗa a daƙile. Banza ne mata tamkar ban ji ba, na haye lifta ɗin abuna. Wani tsalle ta yi za ta ja kuma wani na ji muryarsa a baza ta kanmu. "Ko da kuskure kar ki sake wallahi hannun ke taɓa min mata," ya faɗa a kausashe. Murmushi ne na ɗage masa gira na ɗauke kaina. Ba na jin amsar da take bashi dan na yi nisa da su. Ina sauka kuma na sake ɗaga masa yatsun hannuna, shi ma ɗago min yayi ne gaba abina na bar su, ban san yaya suka kwashe ba. Bili na bace maganin sa ya juya ofis ba tare da ya sake ko kallon inda Ras take ba. Ta cika ta haifam da bakin ciki tamkar za ta yi bindiga a wajen. Ganin zai shige sai ta bi bayansa a guji. Tana shiga ofis din yana zama a kujerarsa. Tsabar wulakanci sai ya kamar bai san ta shigo ba, ya fara ƙoƙarin haɗa kwamfuta ɗin saman tebur ɗinsa. Kuka mai taure Ras ta fashe da shi tana dafa teburin da hannu biyu. "Boss, ni zaka wulaƙanta akan yarinyar da ta zo station ɗin nan jiya jiya? Ni zaka ci amana ka yaudara saboda waccan irin tsitsitsiyar yarinyar da bata wuce diyar cikin ka ba? Ko kunya baka ji kake iya nuna karamar yarinya matsayin matar kawai?" Jawad ya dan lamshe ido yana buɗewa akan kwamfuta ɗin da ya kunna. Jakarsa da Bili ta ijiye masa ya ɗauka ya buɗe ba tare da ya maras ko kallo ɗaya ba. Ballantana ta yi tunanin samun amsa. Ras da ke binta da kallo ta sake fashewa da kuka tana faɗin, "Yanzu nan boss ina maka magana kana sake min wani wulakancin." Sake yi mata banza ya ma fara aikin gabansa. A wannan yanayin su Jabir suka shigo ofis ɗin dan sun yi knocking har kusan sau uku yana ji ya share. Shigowar tasu ma bai sa ya ɗago ya kalle su ɗin ba.
Su dai suka zauna a kujerun gaban teburin suna kallon su, suna kallon Ras da ke kuka. Hafiz ya ja kujerar da ke can gefe, shi ma ya zauna yana jin ƙaramin tsaki don shi Faras takaici take bashi da halin nan. Ganin ya maki kallon su Jabir, ya ce, "Wasu me ke faruwa ne?" Bai tanka ba, bai kuma kalle su ba. Yanzu ma dama cikin damuwa yake, ya fito gida da fushi, ita kuma yanzu sake kunna zuciyarsa take tana ciko sa saman ƙirji. Idan kuma har ta bari ta kai masa wuya, to lallai za ta yi nadamar biyo sa ofis ɗinsa tana masa ihu a kai. Jabir zai sake magana, Aliyu ya girgiza masa kai alamar kar yayi. Ras ɗin ya kalla da take kallon jiya tamkar za ta haɗiye ta, kuma har yanzu kukan take. Ras, me ya faru? Juyawa ta kalli Aliyu, hawaye na sake zararo mata. Ali, na gaji wallahi, na gaji da wulakancin da bas yake min. Dan na so shi shine ya zama laifi? Shekara nawa na ɗauka tare da ku? Kuma ban gaza ba wajen nuna masa ina son sa tun yana tare da waccan matar tasa. Yace min shi ba shi da ra'ayin yin mace fiye da ɗaya, kar ka manta. Har suspension yasa aka bani. Ku fa wata ran shashancin ku yawa ne da shi wallahi. Ku ijiye wannan shiriritar, mu yi abu mai muhimmanci. Ko yasa Ahmad ban je na gaida ba, so nake mu gama sannan na dan dawo da ayyuka masu yawan gaske. Amma ina son na fara jin me ke tafiya daga wajen ku. Akwai nasarori masu yawa da za su saka ka farin ciki kuwa. Dama mun bar su ne har ka dawo mu yi maka surprise. Murmushi jiya yayi mai sanyi duk da bacin ran da ya toshe masa ƙofar zuciya yana faɗawa. Aliyu ya ijiye masa file ɗin hannunsa. Ɗauka jiya ya fara duba, a take fuskarsa ta bayyana da annuri. Sai da ya gama duba duka sannan ya ɗago yana kallon su. "Wow, ina alfahari da ku sosai da sosai wallahi. Gaskiya kun mun babban albishir mai darajar gaske. Yanzu kuna nufin waɗannan duk sun zo hannu, kun gama mana da waɗannan ayyukan?" Jabir ya ce, "Ƙwarai mako, don wanda ya sa aka kashe jami'in mu ma yanzu haka gobe za a mika sa kotu." Masha Allah, gaskiya na ji daɗi wallahi. Kuma na yi farin ciki sosai. Maganar yaran can fa, Jawad ya faɗa yana miƙewa ya ɗauko wani fayil a durowa ɗin bayansa. Yanzu kam Hafiz ne ya bashi amsa, ai bas maganar ƙungiya ta wuce duk yanda muka yi zatanta. Lokaci kai za mu samu, ko zuwa anjima sai mu je ofis ɗin nasa kaga komai da idanuwanka zai fi. Ko zuwa gobe idan Allah ya kai mu. Hakan yayi Hafiz, mu bar sa kawai zuwa gobe sai mu je. Kuma sannan ku da ƙoƙari. Jabir, maganar matar nan fa. Har yau baka kammala ba ne? Na kammala komai sai dai abin da ba a rasa ba. Shi ma akan binciken me ta je yi inda take ne. Ina son binciko ƴan uwanta ne ko kuwa. Gashi yanzu ma na daina samun wayar ta gaba ɗaya kuma. Sauran kallon sa je yayi, ba ta aiki wayar ko kuwa? An kashe ta dai kusan kwana 3 kenan, na fi kawo ma raina matsalar caji ne. Numfashi da gwada dan sauke da faɗin, "Okay, to Allah ya dafa mana. Yanzu dai bara na leƙa na gaida su Sa Ahmad. Idan na fito zan dan fita wani waje, da na dawo sai mu zauna akan wasu cases ɗin da muke da su a ƙasa tunda kun kammala waɗannan." Duk kai suka ɗaga masa kafin duk su miƙe su fito. Shi ya hau lifta ya sama, su kuma kowa ya nufi ofis. Sai da ya shiga suka gaggaisa da oganninsa. Ofis ɗinsa Ahmad ne ya zama ƙarshe. Bayan sun gaisa shi ma da tattaunawa abin da ya shafi aikin. Sa Ahmad ke cewa, "Na san kasan Kasim ya dawo ai." Da mamaki je ya ce, "Kasim kuwa sa? Wallahi ban sani ba yaushe ya dawo." Ya dawo kwana 3 kenan, sai dai kuma yanzu haka sun killace sa. Duk da shi ya dage akan shi fa lafiyarsa kalau. Shi ma Alhaji Ali ya kira ni akan maganar wai ya kamata mu yi wani abu a sakar masa ɗadan bai da wata corona. Jagwada ya gyara zama yana dan murmushi da mamaki ya ce, "To Allah ya kiyaye, amma kun je din ko?" To je mu za mu biye musu ne? Wannan hurumi ne na hukumar lafiya ai, kuma sun ce nan da sati 2 idan ba su ga komai ba za su sake su ai. To Allah ya kai mu lokacin, amin, sa Ahmad ya faɗa sannan suka yi sallama ya fito. Bai koma ofis ba, ya nufi inda Sadiq ke jiransa. Buɗe masa mota ya shiga sannan suka bace. Cikin baro suka je wajen Baba Kaura. Baba Kaura na zaune yana ta fikar kayan iccen kwari. Jagwar ya shiga da sallama, shi da sojan da ya masa rakiya. Dagowa Baba Kaura yana amsa masa da musu sannu da zuwa, ya nuna ma Jagwar wajen zama, shi kuma wancan sojan ya fice. Sai da suka gaisa da tambayar ya kwana biyu sannan Baba Kaura ya kalli je yayi murmushi da ɗauke kai. Malam Jagwar kenan, me kuma ya faru? Jagwar ya dan murmusa yana kallon kwarin da Baba Kauran ya fake ya zuba gefe kusan 20. Baba, na zo ne akan wata magana da ka faɗa ranar a dajin nan. To fa, wacce magana ce? Hannu je ya saka a aljihun wandonsa ya ciro wuri da gurin nan na hannu, sai zobe ya ijiye a gaban Baba Kaura. Kallon kayan Baba Kaura ya ɗauke kansa yana murmushi. Kun samu huɗu kenan. Kai je ya jinjina masa. Ci gaba Baba Kaura ya da aikin gabansa. Kamar ba zai je komai ba kusan mintuna 2 sannan ya sake duban da waɗanda mai da dukkan hankalinsa gare sa. Yanzu ina ɗayan yake? Ba mu ɗauko sa ba, yana a can gidan da ta zauna ɗin. Baba Kaura ya ɗauki zoben ya jujjuya shi sosai a hannunsa sannan ya ijiye. Lalle kun samu damar amsar babbar makaminsu, amma yaya aka kuka iya samun zoben nan? Dan abu ne mai daraja ga mai shi. Muryar jiya cike da ɗaci ya zayyane wa Baba Kaura komai da ya faru, har ma da maganar fyaɗen da ake ta bibiyar Bilkisun da shi, da sai a ran da ta cire zoben ta iya tunawa.
Nauyin numfashi Baba Kaura ya soke ya ce, ai dama na faɗa maka yarinyar akwai duhu da ke biye da ita. Wannan yana ɗaya daga ciki, amma akwai wanda ya fi sa girma ma, sai dai ban san menene ba. Ku ci gaba da gaya ma Allah, shi mai komai ne da kowa ne. Ba ita kaɗai ba, abubuwa da yawa za su fito dalilin wannan zoben, don duk inda mai shi yake hankalinsa baya a kwance yanzu, har da ma duk wanda ke zagaye a ƙungiyar shedancin. Ka tura ta gidan ta ɗauko wancan ɗayan wurin, idan har ta tarar an hargitsa ɗakin da ta ajiye, to lalle mai bibiyar ta da wannan shedancin na fyaɗe yana cikin wannan gidan. Kuma shedanin su sun tabbatar masa wurin da ta cira a farko yana a gidan. An ba su damar ya nemo su gudun kar ku haɗa su kamar yadda muke buƙata. Dan inda ta ce maka ta ajiye su, babu wani shedani da ya isa ɗaukar su saboda darajar Alkur'ani. Shi yasa shi aka ce ya ɗauko. Ina ji a raina kuma ba zai gansa ba insha Allahu. Dan da ya gansa komai ma za su iya aikatawa akan ku domin halaka ku baki ɗaya, musamman ma ita. Su ma kansu ba san takamaimai inda yake ba bayan sanin yana cikin ɗakin kawai. Jiya da ke ta tauna list ɗinsa na ƙasa sai jinjina kai kawai yake yi, ya furzar da huci mai zafi a bakinsa yana sake jinjina kansa. Baba Kaura ya ce idan ta ɗauko ku yanka wannan gurin, ku zura zoben da wurin guda biyu cikin gurin. Zoben ya zama shine a tsakiyar wurin, sai ku ƙulla gurin ku ijiye. Wannan ba tsafi ba ne ba kuma wani shiɗancin ba ne, za ku ga abin da zai biyo baya insha Allahu. Dan cikin sauƙi za ku yi ta gano abubuwa masu ban mamaki da al'ajabi insha Allah. To mai saurare, bari mu dakata nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.